أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa jama'a musulmi, yau muna 26 ga watan Muharram, wata na ɗaya na shekarar musulunci 1448 hijiriya, wanda ya daidai da 11 ga watan 7, 2026 miladiya, wanda mun dawo mu soma ci gaba da wannan darasi namu mai daraja mai alfarma, shine darasi na sallah a cikin littafin Shehu Abdullahi ibn Fodiyo tagammadahu Allah bi rahmatihi, mai suna Daw'ul Musalli, wanda in ana iya tunawa ga lokacin da muka yi hutu aka aji, mun aji ƙarshen babul qada. Yau kuma cikin ikon Allah da yarda ta da gare shi, insha Allah za mu tashi a cikin babu sahawi, da yake shi malamin babi biyu ne ya ɗauka a cikin Mukhtasarul Khalil na Ibn Ishaq, ya yi wannan ƙasidar ta littafin ita wannan Daw'ul Musalli, ya waƙe shi. Domin babi na farko babul qada, yanzu za mu shigo cikin babu sahawi. Don dama a can ciki ko cikin muƙaddima ya faɗi cewa fi ilmi babaini qada'i fa'ita was-sahawi lin naziri fihi qafiya qa'ita. Yanzu muna magana batun as-sahaw, ya za magana a cikin ta insha Allah, wanda kusan shi babu sahawi ɗin gaba ɗaya shi ya ɗauki har ƙarshen babin da duk sauran wasu bayanai nashi da komi. Bismillahir rahmanir rahim. Albabu sani fi sahawi, babi na biyu game da abin da ya shafi rabkanuwa. Ita rabkanuwa waton abu ce wadda ka gitta ma ɗan adam lokacin sallah. Ga wannan inda muka magana a kai, wanda da rabkanuwa da gafla yakan yi ka samu rabkana, kana ciki za ka iya tuna wani abu, ko rabkana in ta yi a yin abu kaza sai ya zan ban yi shi ba, sai da ni kaza sai na tuna kaza. To wannan shi ga asali na daga gare shi, in muka duba akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan matsala ta ya ta gilma mishi kuma ya yi gyara a kanta, kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma sun samu wannan matsala, su ma suka yi gyaran sallah daidai wanda suka manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da haka har abubuwa suka zan sunna na idan mutum ya kure ga sallah, in ya bar kaza zai yi kaza, in kaza na ya zan kaza. Wannan muka diba ga hadisin na farko ga nan wanda Abu Hurairah ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla da mu ɗayan sallolin marice, daɗa la'alla don abin da ya ce ihda salatal ashi, la'alla sallar az-zuhur ce ko kuma la'asar. Qala Ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce to wasan maha Abu Huraira, Abu Huraira ya ambace ta, walakin nasitu ana, shi ya ce to na mance wace sallah ya ce, az-zuhur ta ko la'asar. Qala ya ce fa salla bina raka'atayn, ya sallaci raka'a biyu da mu shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji shi Abu Huraira yana faɗa ma Ibn Sirin. Summa qala, summa sallama, sannan sallama, fa qama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi ila hashabatin, zuwa ga wani wato icce ko a ce kwangi na icce wanda aka gitta gaban masallaci, ma'rudatin fil masjid, wanda aka gitta gaban masallaci. Fattaka alaiha, ya zo ya dan kihu akan ta haka, faka annahu gadban, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanayi na ɗabi'a na ɗan adam, kila yana da wani abu wanda yake da tunani da shi ko ta yar damuwa haka. Wada yadahu al-yumna, ya aza hannu ne na dama, alal yusra, bisa ga hauni. Washa baka bayna asabihi, ya sarƙa tsakanin horta ne. Wada'a khaddahu al-ayman, ya aza khaddahu, kundukuki ne al-ayman na dama, ala zuhari kaffihi al-yusra, gaban hannu na hauni. Wa harajat as-sur'an min abwabil masjid, sai wani daga cikinsu sai hito daga cikin masallacin.
Sai tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko sai suka hito wasu daga cikin masallaci, wani ruwa sun ce wanda daga cikina ya hito sai tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce mishi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallar ga rage ta an kai ko kaka? Yace to cikin jama'an nan akwai Abubakar, akwai Umar. To su ba su suka yi tambayar ba, saboda kwarjini na manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ga kai ya zan wani abu ne na wahayi ya shigo. To Allah cikin iko na yi sai zo ba manya ba daga ciki, sai ya su sun kai tambayar, sai suka tambaye shi. Don an ce to fa haba an yi kallama, sai suka yi kwarjinin, ba tsoro ba, suna da ganin akwai nauyin cewa su hito su yi mai wannan maganar. To wafi alƙawami, cikin mutanen nan akwai rajulun, mutum, fi yadayhi dur, wanda yana da tsawo a hannaye ne, sun yi tsawo bisa ga gangan jiki ne ta ƙahahu, wanda aka ce ma Zulyadain. Sai ce, qala ya Rasulullah, unsita au qusiratis salatu? Yace manzo Allah, yakan yi kila kayan mantuwa ka bar wani abu, ko kuma kila mun samu canji, sallah ga kila an rage mana ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam ansa wa lam tuqsar, ban dai mance ba, sannan babu wani abu wanda an ka rage gare ta, da an ka saba yin ta haka nan take. Faqala aka ma ya qulu Zul Yadaini? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu sauran su waɗannan sahabban, shin wanda Zul Yadaini ya faɗi magana ga haka take? Qalu na'am. Sai suka ce manzo Allah, lalle haka nan. Fa taqaddama, sai manzo Allah ya koma da shigo gaba, fa sallama taraka, sai sallaci abin da ya bari, sun musallama, sannan ya sallama, sun makabbara, sannan ko makabbara, wasa da ya sujuda misali sujudi, kamar irin wanda yake sujuda ta cikin sallan nan, au adawala, ko mahi tsawo daga haka. Sun warfa ra'sahu, sannan ya ɗauko kai ne, fa kabbara, ya kabbara, sun makabbara, sannan ya yi ko mukabbara, wasa da ya sujuda misali sujudihi, irin sujuda te, au adawala, ko kuma mahi tsawo daga haka. Sun marfa ra'sahu, sannan ɗauka ne, wa kabbara, ya yi kabbara. Rubbama sa'alu, da yawa suka tambaya tai, fa sun sallama, sai sallama. Ƙala, sai ya ce, don haka nan sai sallama. Nan kaga yayi sujuddan ga guda biyu ya ƙare kenan, ya nuna musu ga yadda za a gyara. Haka nan hadisi na daban daga Abdullahi ibn Buhainata, wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace annan nabi sallallahu alaihi wasallam salla bihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci az-zuhra bihim da su. Fa qama, ya tashi, fi rak'atayn, daga rak'o'i biyu, al-ula ne na farko, bai zamna na tsakanin nan ba, wala yanzu bai zauna ba. Fa qama nasu ma'ahu, sai mutane suka taya tare da shi, hatta ya zaqa salata, sai da ƙari sallah tai, wanta zaran nasu taslimahu, sai mutane suka jirai ya sallama. Kabbara, sai ya kabbara, ho jalisu, yana zamne, fasa da ya sujuda, sai ta sujuda biyu, qabla an yusallima, kafin ya sallama, sun sallama, sannan ya sallama. Da haka wannan ga ita sujudu sahwi shi a matakinta na sunna wanda za mu magana a kai ne, wanda shi malam nan ya ce wasu sahwi fi salati khairun jammu liman bi jawri ma ataya hatammu, salatu sahwin jubirat khairun min 70 la sahwi bi fastabin, la'annaha turgimu lish-shaytan wa yurtaja biha rabb Rahman, wa man a'ada tarikan lil jabri lam tuzhihi wa fa'ilan lish-shar, jabruha min haja khairul khalq wa sahabihi huwa tariqul haqq, wal khairu kulluhu fil ittiba'i wa sharru kulluhu fil ibtida', wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihi al manqul. Wannan gaba ta farko a cikin kawai muqaddimar wannan babi, misali ya ce wasawa rabkanuwa fi sala, cikin sallah, mutum ya yi kure cikin sallah, ya san wanda yake gyaranta. Ya ce to khairun, alkhairi na jammu wanda ya yawaita, khairun jammu, ka yi kure cikin sallah, ka san wanda kaka gyaranta, to alheri na Allah ka nufi da kai. Sai dai mallam ya ce amma ga wa liman, ga wannan, ko liman ga waɗannan da daɗa in jama'a na da ya, ko liman ga wannan da ya tammu ke himmantuwa Bi jabri, da gyara ma ata abin da aikata cikin sallah. Wanda ya san yadda yake gyaran sallar, shi ya alheri gare shi. Wanda bai san yadda yake gyaran sallar nan ba ko, to ya zama ɓanna zuwa gare shi. Don ya ce to bisa ga wani dalili, ya ce salatu sahwin jubira khairun min 70 la sahwa biha fastabin. Salatu sahwin, sallah ta rabkanuwa wadda kai yi kuri, kai yi gyara cikinta, jubira, wadda ka ɗore ka gyara, khairun, ta min 70, daga sallah 70, la sahwa, wadda babu rabkanuwa gare ta, wadda baka yi kuri ba. Fastabin, ka biɗi bayani ga Qur'ani da hadisi. Wai la sahwa, wadda babu rabkanuwa biha gare ta, fastabin, ka biɗi bayani ga Qur'ani da hadisi. Wato malamai sun ce kusanta Allah cikin sallah da kusanta Allah da sallah wadda an ka yi kuri an ka gyara, idan shakka ta shiga gare ta, to tahi bisa ga wadda ba ɗunke ba an ka riga an kai sheta. Kamar ka ce yanzu na kure cikin sallah, sai in ga da in tsaya gyara, gwamma in bar sallar nan in gyara. To na ɗaya dai baka yi abin da shari'a ke buƙata ba, baka bi hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sannan kuma ka ƙarfafa shaiɗan ga ƙara gyara waɗannan irin abubuwa da lalata su. Don haka nan sallah wadda ka yi kuri, ka san yadda kaka gyara a matsayi na shari'a, ka gyara ta, ta yi ka yi sallah 70. Kamar yanzu kurin da ni sai ce na rabu da batun sallah ga ta azuhur, sai in koma yin azuhur wadda babu kure cikinta, ina yi ina sallama in ce ɗaya, in ƙare in ce biyu, har in yi sallah 70. To waccan wadda ni kuri ni gyaranta ta yi zama alheri, don ita abin da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su akan su, kuma shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam akai ne yayi. Ce to waman wanda duk mai da dan ce to kamar tambaya ne a nan, mallan ka ce sallah wadda an ka yi salatu sahun, sallah wadda attarab kanwa jibira wadda an ka dore, khairun, ta bi 70 daga sallah 70, la sa wadda babu rabkanwa biha da ita. Yace kuma fastabe, ya ce i dalili na la'annaha turgimu lishaytani fa yurtaja biha Rahman. La'annaha, domin ita sallah wadda an kai kuri an kai gyara, turgim, kamar kana turmuzar da hanci li shaidan daga shaidan, tunda shaidan na gitta ma don ya sama rabkana ya bata sallan nan, sai zan Allah ya sa ka san yadda zaka gyara, to zai ji ciwon wanga abu da kai na gyaran nan. Ashe duk abin da shaidan ya ji ciwo game da aiki na ɗan adam wanda ya kai, to ashe aikin nan karɓaɓɓe na zuwa ga Ubangiji. Ya ce to la'annaha, domin turgimu, tana turmuzar da hanci li shaidan daga shaidan, kuma tana sa shaidan kunyata, tana sa shaidan kuka. Don haka ga wannan fayurtaja, ana ƙamnar da layar da ar-rahmani Allah fiha game da wannan. Ashe duk wanga abu to za a ƙarnaci Ubangiji na cewa karɓaɓɓa ta a wurin Allah. Wa man a'ada tarikan lil jabri lan tuzhihi wa fa'ilun lil sharri. Sannan ce to nan kai yi sallah sai kai yi kure cikinta, abin da an daidai kurin ga da kai yi, kai gyara irin wanda sunna ta tuzgo gare shi ga da za ka yi. Sai ba ka yi gyara ba, sai ka batta, sai ka koma yin wata sabuwa gaba ɗai. Sai malamai suka ce to wannan sallah bata isan mai ba, wannan sallah wagga ɗin bata isan maka ba. To kuma ko shi ga hujjar da Shehu Abdullahi ya kawo, ya ce to mana ada wanda ya bai da sallah tarika yana mai bari lil jabri ga ɗore ta, kan mai suwa abin ka gyara sai ka ki gyara, sai ka yadda wannan sallah sai ka koma wata. Ya ce lam tujzi, bata isan mishi ba. Sannan wa fa'ilun, wanda ya aikata na li sharri ga sharri, fa'ilun li sharri, saboda ka bi shari'a ba, shedan ka bi, shi yasa ma raba kanan ne bata maka sallah, kuma ka bi shi kun ka tai kun ka da lalata matsayin shari'a. Ya ce to missa ga wannan an ka ce bata yi muwafaqa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ce iz jabruha, domin a yi kure cikin sallah a gyara, min haji khair khaliq, ita hanyar yayyen talikai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya samu wannan rabkana gyara yayi, kuma yayi ta ne domin ta zan koyarwa ga al'umma ta. Wasabi ta haye sahabbai ne su ma sun kai ke gaba ɗai. Wa huwa dariqul haqq, wa huwa dariqul haqq, kuma ita ce hanya ta gaskiya wadda in an kai kure cikin sallah Za a yi gyara da wani ƙa'ida, za a gyara da wannan tsari, za a gyara irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. To kai ma haka an wajibinka ka gyara. Sai shi Abdullahi ce don wal khairu kullu, alheri gaba ɗai ya tabbata ittiba'i ga biyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alheri in kana so ne kai ɗan adam zaman ka musulmi, to wajibi ne ka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sharru, sharri kulluhu dukkanai ya tabbata ilibtida'i ga ƙaƙa bid'a. Duk abin da bai yi muwafaqa da sunna ba, kace ka yi shi a cikin shari'a, to haramun na. Don haka nan ainan barin wa ga sallah kayar ka dawo ka yi wata sabuwa, ba ita hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba ita a hanyar sahabbai ba, ba ita a hanyar tabi'ina ba, ba ita a hanyar tabi'i tabi'ina ba, sannan kuma ba ita ce hanyar gaskiya ba. Ashe nan don haka ka sani cewa tunaninka na cewa haka zan yi, to ƙaƙuwa na daga bid'a kuma ya haramta. Sai dai a nan mallam sai yayi wannan gaba ya ce don wallahu Allah la yu'budu, ba abota bil uquli da hankali. Hankalinka daban kuma shari'a daban. Wanda zaka iska mutum mai basira ko ya karanci wani ilimi na wani ɓangare wanda bai da alaka da addini, zaka isko in yana magana lalle yana da fasaha, amma saboda rashin ilimin addini kai in yana magana zaka gani matsayin jahili. Amma wani wanda ba haka nan ba, tunanin da yake da shi sai kaga sun yi daidai, don gani ne wancan ɓangaren ilimi da yake da shi, fasahan nan da Allah baya ta wannan falsafa, to sai ya ci gaba da umfani, yana ganin yana iya jawo hankalin mutane ko kawo musu dalilai ga abu bisa ba shi a shari'a ba. Amma idan masani shari'a ya zauna ko yana saurare ne, ya san bisa ga jahilci yake da magana, ko da da fasahar maganar nan ta zaka ji jahilci na da hita da wauta a cikin maganar nan. Matsawar babu ilimin shari'a tare da ɗan adam, to zaka isko shi wawa dolo wanda bai san abin da ya kai ba. Wallahu Allah la yu'budu, ba abota mai bil uquli da hankula, bal ya ce ka bar wannan magana. Qurbuhu, bauta Allah ana yin ta bi shar'ihi, da shari'a ta al-manqul wadda an ka ciro ga Qur'ani da hadisi, ana bauta Allah da wannan. Dada sai istinbadul ahkam na malamai, wannan shi ko daban yake a ƙarƙashin Qur'ani da hadisi. Da haka dai kaga ya haɗe Qur'ani da hadisi, kamar da malamai ka cewa shi ilmin fiqh wato talhisin Qur'ani da hadisi na shi yasa mafi yawa wasu wurare yake da nauyi. Kuma idan ka fahimci wasu wurare, to za ka fahimci hadisi ta nan, za ka fahimci Alƙur'ani a wannan wurin nan. Don haka wannan shi kamar waccan gaba. To a cikin Mawahibul Jalil, a cikin Haɗabu ya ambata, ya ce cikin Mawahibul Jalil sharh Mukhtasar al-Khalil, wanda yana cikin shi ɗaya daga cikin manyan malamai na fuqaha al-Malikiyya, ya ce Qarafi ya ambata cikin Zahira, ya ce bauta Allah at-taqarrubu ila Allah ta'ala bis salati al-muraqqa'a al-majbura idza arada fiha shak aula min i'adatiha. Yace idan kusanta Ubangiji da sallah wadda an kai kure an ka gyara, idan shakka ta gitta mata, to yahi daga komai watatta. To a cikin nan Mallan Qarafi ci gaba da bayani, wai kamar irin waɗannan batutukan na kamar na ganin ya zo talhisi zuwa gare su. Yace to fa innahu min hajjuhu sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ayi kure a gyara, wa min hajju ashabi, kuma ita a hanyar sahabbai ne, wa salafi salih ba'dahu, sannan da kuma wanda suka shuɗe bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayan sahabban. Ce wal khairu kulluhu hilibtiba, alheri dukka ne ya tabbata gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sharru kulluhu hilibtida, kuma sharri dukka ne ya tabbata ga ƙaƙa biɗa. Wannan cikin wannan nassi wanda karanta na cikin Mawahibul Jalili ne, wanda Haɗabu ya magana, wanda ya Haɗabu ya kawo. Ya ce har dai zuwa inda ya ce a nan ciki, wala yanbaghi li ahadin, bai halatta ga wani mutum, al-istishar, shigewa gaba Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ga wanda manzon Allah yayi, ka ce a'a, kai ko zaka hurce ga wanda zaka yi kanka. To falau kana fi zalika khair, da wannan alheri na cewa kai kure ga sallah kayar, to lana baha alaihi, da manzon Allah ya ce i babu komi ai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kure cikin sallah sai ya gyara.
Don abin da sani wani matashiya da yawa ka gani yanzu mutane sai mutum ya kure ga sallah, sai ga ɗaya ya ce kai, bari ya sheta ɗaya ya ci gaba da yin wata. Kuma akwai wurare da yawa ko ɗansu mutane wanda kai in da kai musu magana za a wautar da kai, sai a ga a to ai wacce lalacewa ta yi, tun ta lalace ai gwamma yin sabuwa da ita. To tunaninka ya baka haka nan. Shi na nika ni muku shi hidan magana a can na cewa wannan falsafa ta yake da ita ta wani ilimi da yake da shi wanda Allah ya sa mai basira da fahimta ga wannan, amma saboda rashin sanin ilimin shari'a to kai sai ka gane jahili saboda bai san abin da ya kai ba. To ga wannan kasancewa shigewa ga annabi gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da bai yi ba ko kuma a tabbatar da halacci ne ba a shari'ance, to wannan haramun ne. Yace don annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗaka gare shi, sannan da ya tabbata shi ga shari'a. Da Allah madaukakin sarki ba a kusanta Ubangiji da abin da tunani da ƙwaƙwalwa ta bai na basira. Ana kusanta Allah da bauta gare shi da shari'a ta wadda an ka ciro ga Qur'ani da hadisi, sai istinbatul ahkam na malamai wadda suka yi su tsakanin Qur'ani da hadisi. To wannan shine kamar yohanin gabar da za mu yi a wannan ranar, amma zan dawo ga baitutukan kahin murhi. Wasa rabkanuwa fi salati ga a cikin sallah khairun alkhairi na jammu wanda ya yawaita liman ga wannan da ya hatammu ke himmantuwa bi jabri da gyara ma a ta abin da ya aikata cikin sallah. Salatu sahin sallar rabkanwa jibirar wadda an ka ɗore an ka yi kure an ka gyara, khairun tahimin 70 daga sallah 70, la saha wadda babu rabkanwa bi ha gare ta. Fastabin ka biɗi bayanin wannan ga Ƙur'ani da hadisi, ko wastabin ka biɗi bayanin wannan a matsayi na shari'a. La'annaha domin ita turgimu tana turmuzar da hanci li shaidani ga shaidan. Fa yurtaja ana qabnat ko in ce fa da sababin haka, wai da dalilin wannan, to yurtaja ana qabnat ridayar da ar-rahmani Allah fiha game da wannan wanda yayi kuri yayi gyara a matsayin yadda shari'a ta ambata, to ana da muku Allah ya karɓi abin nan da waccan. Wa man da wanda mai da sallah tarikan yana mai bari lil jabri ga doriya ya ki gyara ta, lam tujizi bata isan mai ba. Wa fa'ilan wanda ya aikata na li sharri ga sharri. Missa ya ce iz jaburha domin dore ta ayi kuri a gyara, min haji ita hanyar khairul khalqi hayyin talikai, wa sahabi ta hanyar sahabbai ne. Wa hawa kuma shi ko wa hawa don wata sun haka mahiyar nasa suka sa wa hawa ita dariqul haqqi ita ce hanyar gaskiya. Wal khairu alkhairi kulluhu dukkan ya tabbata hilittiba'i ga biyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sharru sharri kulluhu dukkan ya tabbata hilibtida'i ga qaqa bid'a. Wallahu Allah la yu'badu ba a bauta mai bil uquli da hankula, hankalinka daban shari'a daban, tunaninka daban shari'a daban, falsafar da kake da ita daban shari'a daban. Bal qurbuhu bauta Allah ana yin ta bi shar'ihi da shari'a ta almanquli wadda an ka cirato ga Qur'ani da hadisi. Wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah, sai kuma wani sati idan Allah ya haɗa mu. Da fata Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da sauran jama'a musulmi gaba ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka zamanar da ƙasarmu da jihar mu lafiya, ka kare mu daga tashin hitina ko wace iri, ka biya buƙatocinmu da buƙatocin sauran jama'a musulmi gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.